Wannan abin ya tashi hankali a karmakallawa. So amma in Allah yarda za mu yi rubutu a kai, za mu shigar da ƙara duk inda ya kamata, kuma za mu yi bayani. Mun san kuma in Allah yarda za mu sare da ɗaukin Allah ta wannan ɓangarori na shari'a insha Allah ta'ala, kan kowane mutum ɗaiɗai kunsu da kuma ƙungiyoyinsu duka za mu shigar da su ƙara in Allah ya yarda. Sunana Muhammad Hafiz Abdullah.
To, wani tsokaci kake tafa da shi zuwa wannan fili a yau?
To, tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Mu kullum ka gama za mu yi magana manzon Allah ne. Abin da ya shafi sayyidina Rasulullahi shi kaɗai ne abin da muke kulawa ko mu tsohon bakin mu a cikin dukkan harkokin rayuwa. Hakan bai nufin ba ma yin wani abu daban na neman abinci ko kuma harkokin karatu ko ilimi. Amma abin da muka damuwa da shi shine manzon Allah. Inda za ka tattara iyayen farko har ƙarshe ka zage, ba ruwanmu da kai. Inda za ka zo ka daraba dukiyarmu, ba ruwanmu da kai. Duk abin da ya shafi mu kai tsaye, wallahi ba za mu kula ka ba. Amma ga muna kumfan baki, janibin sayyidina Rasulullahi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. An fara yin wani muyagun abubuwa daga shekara 2014 a nan Kano, wanda zan iya ce alhamdulillahi a yau da safe an tura min judgment din cewa an yanke wanda ya wancan abin hukuncin kisa. Duk da mun sha wahala a cikin shekara 10 ana bibiyar abu, tun 2014 ake bin abu, sai yanzu ne aka yanke hukunci. Ba wai ba mu yaba ba, mun yaba, amma ina kira ga mahukunta su sani cewa mutuncin sayyidina Rasulullahi ya sha babban da kowane irin mutunci. So babu abin da ya kamata a dinga gaggauta shi irin wannan abin, duk da ba mu saba ji ba, mu saba gani ba. In aka ce ma taɓa annabi, za ka ɗauka zamanin can ne, zamanin jahiliya, ko in ce zamanin da ba a fahimci menene addinin ba. Amma a cikin garin Kano ko a ƙasar Nigeria, to lallai ya kamata a ce mu ba mahukunta ba ne, babu komai a hannunmu banda carbinmu. Mahukunta su suke da kowane irin power wanda Allah ta'ala ne ya ba su, kuma su musulmai ne. Duk inda musulmi yake kuma wakilin manzon Allah ne. Da haka su yi amfani da wannan ƙarfin kujerar da Allah ya ba su, su kare mana mutuncin manzon Allah. Yanzu ana ta magana wai akan iyayen annabi fa, akramakallah. Ban son mu shiga cikin wannan zarafin ma ce mahaifa mafi tsarki ko kuma su ne ake so a dawo da su baya. Allah subhanahu ta'ala ya kiyashe mu. Mutum ya ce ma a karatu ya gani, to karatun nasa kuma ya ci karatu da wani karatun. Ba wani lungu da zaka shiga zadi ko wani abu wani zai da kalmar alqur'ani guda ɗaya, ko qur'ani ya tsarkake su, babu wani abu da isa ya bata su. Amma dai kiran da nake da tunatarwa shine, in ka duba duk musifin da muke ciki daga wannan shekarar da aka fara taɓa mutuncin annabi ne zuwa yau, kuma babu rana da sabon abu mara kyau bai faru ba. To mahukunta in suna son zaman lafiya dan Allah, ba mu ce kar su siyasa ba, amma su girmama annabi fiye da siyasar su. Masu neman kuɗi, ba mu ce kar su je kasuwa ba, amma su girmama annabi fiye da neman kuɗin su. Sai ka ga abin takaici, ran da wannan abin ya faru, inda wani babban mutum aka taba, wataƙila da yanzu ana titina ana zanga-zanga ko wani abu makamancin wannan. Ko maganin wannan abin simple ne, dan adidi da sau kawai zai iya gyara matsala. Ya ce yau ba za mu fita ba, kowa ya koma gida. Me aka yi? An taɓa mutuncin annabi, sai hukuma ta ɗau mataki. Ba a yi ba. Kai kaman yan garuwa za su iya gyara wannan matsalar, tunda an fi son rayuwa fiye da ko sai ba za mu sai da ruwa ba. Kaga ƙaramin mataki ke siyan ruwa, babban mataki suna gina burtsatsi ne, amma wancan abin su ya shafe su. Ka zo kana da gidanka, yau ka ga mai maka wanke wanke bata zo ba, ko mai shara ko mai wanki, me yasa? Wallahi ban samu ruwan da za mu yi abinci ba saboda yan garuwa na yajin aiki. Abin kai ma ya taba ka. Me yasa suke yajin aiki? Cewa an taba janabin annabi, ba wani dan garuwa da sai da ruwa yau. Haka kasuwanni za su iya gyarawa da gudu. Yau ba za mu buɗe kasuwanni ba, za mu zauna mu zaman addu'o'i, Allah ya ɗau mataki akan waɗanda suke wannan abu. So nan da na za ga hankalin mahukunta ya koma kai. Amma babu abin da ake, sai dai malamai, wai malaman addini, kago wani yana ja janabin annabi, wani kuma yana ja, kuma ko ya ce hujja yake da shi. A kana da hujjar da ta rage maka girman annabi? A'a, wannan abin masifa ce a ciki, kuma tsiya ce, kuma taɓewa ne. Ƙarshe zan kira ga matasanmu a yanzu kam zan iya cewa in Allah yarda an fara jin kukanmu, duk da an ɗau lokaci a wancan zamani ba a yi ba, gwamnati guda ta shuɗe ba a saurare mu ba. Ga wannan tana zuwa, kuma Allah ta'ala ya mai da al'amarin hannunta, kuma har an yanke hukunci a wancan matakin. To wannan ma muna so a ɗaukan mana mataki na gaggawa. Waɗanda suke wannan abun ba ɓoye suke ba, an san su, an san gidajensu, wasu an masallaci gare su, wal iyadu billah. Abin takaici, kana wakilin manzon Allah kuma kai ne mai cin zarafin mahaifansa. So da Allah dan annabi gwamnati ta shiga cikin lamarin kafin Wato matasan mu su kai matsayi, wallahi akar maka latas a wayata ya fi dubu na matasan da suke so su fito su ɗau mataki ko mu jagoranta su ɗau doka da hannunsu, amma ba za mu yi ba. Ko kullum za ga mahukunta na kiran mu kwantar da hankalinsu, akwai sanda in mun ji za su ɗauka yadda su kawai muke yi. So kuma sai abin da aka gani, duk yadda matashin yake ko kuma duk yadda muke da kai, kowaye kai, bai kai yadda muke ƙaunar manzon Allah ba. Da haka duk yadda zaka ba mu haƙuri, mutuncin annabi ya fi mana kai kowaye kai. Akwai lokacin da za a kai fa akwai matsala, to ba mu so a zo wannan lokacin, mu kuma san in Allah yarda ba za a zo ba. Allah ya tsayar da wannan abu, kuma Allah ya bawa wato halararsa haƙuri. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba.
To yanzu a matsayinka na shugaban ƙungiyar, akwai wani mataki da kuka shirya ɗauka musamman akan?
Eh, irin matakan baya, a ranar 5 ga watan Januwari shekara ta 2022 a fon mun ɗau mataki akan wanda ya wani littafi, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu don hana shi fitar da littafin. So mun rubuta petition kuma mun tura duk inda ya kamata, tun daga kan ofishin IG, ofishin shugaban ƙasa, DSS, kowa dai, kuma alhamdulillah sun yi responding kuma sun ɗau mataki. To irin wannan matakin shi za mu ɗauka kan wa'annan mutane, dan abu kunya ne a ce malamin musulunci ya ɓata musulunci. In ka ga wani rubutu da wasu wanda ba musulmi ba suka yi jiya, wanda na shiga sai da ina hawaye ina ba su amsa, kuma ina quoting daga littafin su, abin takeicin ya isa. Wannan abin ya tashi hankali ya karma kallawo. So amma in Allah yarda za mu yi rubutu a kai, za mu shigar da ƙara duk inda ya kamata, kuma za mu yi bayani. Mun san kuma in Allah yarda za mu sa da ɗaukin Allah ta wannan ɓangarori na shari'a insha Allah ta'ala, kan kowane mutum ɗaiɗaikunsu da kuma ƙungiyoyinsu duka za mu shigar da su ƙara in Allah ya yarda.